Hangen Dala ba shiga birni ba.
Ya ga cewa babu mafita, zai dawo jam'iyyar APC.
Saboda mun san in ma an yi zaɓen ba za mu ci ba.
Duk sati sai ka irga kuskurenta guda biyu.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Muzammil Ibrahim ya kasa ke cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala. Shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zamo tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, baya da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Talatan nan ita ce ranar da al'ummar Najeriya ke taya junansu murna bisa samun 'yancin kai da suka yi tun bayan da Turawa suka yi mulkin mallaka, kuma mulki ya dawo hannun al'ummar Najeriya. Ko da dai a kowace shekara irin wannan rana akan samu bayanai mabambanta masu cin karo da juna. Wasu na ganin 'yancin ya tabbatar da nasara a tsarin rayuwar Najeriya, yayin da wasu kuma ke ganin cewa kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba, domin kuwa shugabannin da suke tuƙa shugabancin Najeriya sun kai ƙasar sun baro ta, wanda suke ganin matuƙar dai ba a dawo turba mai kyau ba, to fa ba za a ci gaba da sharɓar roman demokaradiyya ba. Wanda kuma a dai irin wannan rana da 'yan siyasa ke ta baje kolin su, musamman ma shugabanni, tare da bayyana wa duniya irin ayyukan da irin waɗannan shugabanni suka yi. A gefe guda kuma 'yan siyasa na ci gaba da ƙoƙarin ganin sun haɗe kansu domin ganin sun samu madafin iko na wannan ƙasa da su ma za su nuna bajimtar su. Wala Allah irin wannan ce ta sa muka je tsohon kwamishinan raya karkara Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso na bayyana cewa sun jiyo kishin kishin na haɗuwar mata tsakanin mabiya jam'iyyar NNPP da kuma ta APC.
Lokacin da aka yi yunkuri bayan an gama shari'a, shi ya ce a jinkirta tukuna dan samu shekara 1 zuwa shekara. Amma dai yanzu labarin da nake samu, kishin kishin jin za a yi wannan canje-canje ya ruga Abuja, kuma ina ta kai kawo ina ƙoƙarin cewar yanzu ya ga cewa babu mafita, zai dawo jam'iyyar APC. Kuma kamar inda aka ba Wike minista a matsayin ina jam'iyyarsa ta PDP, shi ma ya ce in zai yiwu a bashi ya zama cewar yana jam'iyyarsa ta NNPP, amma kuma inewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu minista. To ni a guri na, kamar inda na sha faɗa, idan dai Kwankwasa ya dawo da shi da dukkanin tawagarsa da gwamnansa da Isaka, to ni ba ni da wata damuwa, ba inda zani, ina nan a cikin jam'iyyata ta APC. Burina da fata na ya cika kenan. Za a ce Najeriya Kwankwasa ya ce sai Tinubu. Kaga wannan ni a guri na abin da na faɗa ya tabbata kenan.
Amma ina Musa ya sami wannan labari?
Mun sha faɗan labari yana faruwa. Ina can Abuja suna wannan kulla-kulla, sun ce akwai matsala. Gara dai su dawo wannan jam'iyya a ba su mukamai da minista da kuma wani mukamin wanda za su ba magoya baya, ba ma wai a faɗin jihar Kano ba, a sauran jihohi.
Idan Kwankwaso ya samu wannan dama, baka gani kamar wato zai zo ya iya karɓe siyasar Ganduje a jihar Kano?
Wannan ai ba wani abu ne sabo ba, ai tarar da Musa Ilyasu Kwankwaso yi. Shi yasa nace ni ba ni da matsala, ko ban taɓa cewa ba zan yi siyasa da Kwankwasa ba. Ina nan a APC. Mu mun ce in dai Kwankwasa ya yarda Tinubu jagora ne, ya yarda shugaban ƙasa ne, to he is welcome.
To amma me makomar siyasar APC a jihar Kano in dai
Sai ya dawo tukuna an bashi matsayin da yake nema, wanda yake ciki yana ciki, wanda ya fita ya fita, amma dai mu muna nan daram a jam'iyyar mu ta APC, tarar da mu aka.
Musa Ilyasu Kwankwaso kenan, tsohon kwamishinan raya karkara na jam'iyyar APC. To sai dai kuma daga jam'iyyar NNPP ɗin kuwa, musamman ma ga waɗanda suke hidimta wa gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf, irin su hadimi na musamman gare shi Rabiu Eme ya kasai lakabin sai fa kai fa, muka jiyo shi na yin wasu kalaman yabo ga gwamnan Kano.
Yadda ake aikace-aikace na alkhairi a jihar Kano, yadda kuma mai girma gwamna ya duba gabas ya duba yamma, itace ya ɗauko haziƙai jarumai, musamman Abdulrashid Fanda, wanda yake SSA ne na ƙungiyoyi na Kwankwasiya na jihar Kano, wanda a yanzu ina gaya maka mai girma gwamna ya ɗora ƙwarya a gurbinta, domin wannan bawan Allah haziki ne kuma mai basira, ya shiga lungu da saƙo ya tato ƙungiyoyi waɗanda suke masu yawan gaske, aƙalla sun kai 200 da wani abu ko 300 da wani abu, wanda a yanzu aiki ya yi nisa, ana nan an tantance ƙungiyoyin nan, nan ba da daɗewa ba da izinin Allah za su ji alad. Abin da ya ba mu sha'awa, mutanen da aka nemo 'yan amana Kwankwasiya ne, kuma wayanda suka sha wahala ne a gindin akwati, suka sha wahala a portfolio local government, suka yi lungu da saƙo, aka yi gwagwarmaya da su, aka tantance su, aka ebo su. Duk inda ka kewaya a jihar Kano a yanzu, ina gaya maka matasa zaka ji suna shiwa wannan bawan Allah albarka. Kuma mai girma gwamna, wannan bawan Allah a sake riƙe shi hannu biyu, domin Abdulrashid Fanda mutum ne mai gaskiya.
Gaskiya, mai amana ko mutum ne tun da aka ɗora shi a wannan matsayi bai zauna ba, yake ta ƙoƙarin yadda wannan jam'iyya ta NNPP za ta ci gaba. Allah ya Ubangiji ya sa a tabbatar da wannan abu da muke faɗa.
To sai dai fitar Rabiu Eme ya kasai SA lakabin sai fa kai fa ke da wuya muka jiyo kallabi tsakanin rawuna. Hajiya Hannatu No Shekin na kira ga gwamnan Kano da waiwayi wani abu da ke faruwa a garin Challawa da ke ƙaramar hukumar Kumbotso.
Ina kira ga mai girma gwamna, ina kira ga mataimakin gwamna, kamar yadda kuka umarce mu kuka ce idan muka ga matsala mu zo mu sanar da ku. To mai girma gwamna, matsala ga ta nan ta faru a Challawa garin Kusa. Waɗannan bayan Allah manoma ne, manoma ne da suke neman abincinsu. An zo ana awo a wurin, an zo gurin da gonarsu take, an zo ana awo, kuma gonarsu a bakin kogi ike. Mai girma gwamna, wannan awon idan aka yi shi akwai matsala, za a kawo zaizayar ƙasa saboda gonakinsu a bakin kogi ike. Mai girma gwamna, waɗannan bayan Allah sun ba da gudunmawa a tafiyar Kwankwasiya ne, masoyanka ne, mun san irin hidimar da suka ba Kwankwasiya. Mai girma gwamna, ka aika wakilai su je Challawa, su je Runkusawa, su je su ga abin da yake faruwa. Wannan abin da ake wa mutanen nan ba daidai bane. Dan Allah mai girma gwamna, ka tura wakilai su je su gani. Yanzu haka da nake maganar nan, ina tare da bayan Allah nan da suka kowa min korafi. Haka ne? Kuma gonakin ku kusa da kogi yake, kuma ku ne kuka kawo korafi, ku ne kuka ce a sanar da mai girma mana halin da kuke ciki, kuma kun yarda mai girma gwamna adali ne, kun yarda kuna tare da mai girma gwamna, kun yarda mai girma gwamna zai taimaka muku a koma. To mai girma gwamna, ga masoyanka, ga halin da suke ciki. Mai girma gwamna, a duba al'amarinka. Kuma mutanen nan suna nan sun ce in Allah ya yarda 4 plus 4 za ta tabbata a kanka.
Kallabi tsakanin rawuna kenan Hajiya Hannatu No Shekin ta jam'iyyar NNPP. To sai dai daga yankin Kano ta Kudu kuwa, musamman ma a ƙaramar hukumar Gaya, ita ma dai kallabi muka jiyo Hajiya Rukayya Ahmad Gaya na yin kalamai na godiya ga jagororin Kwankwasiya bisa sanya 'yan takarar ƙananan hukumomi da suka yi.
Ina godiya ga jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Ina godiya ga Abba Gida Gida, gwamnan Kano, Balaraban gwamna, 4 plus 4 insha Allah. Da aka zauna aka yi nazari, aka yi hangen nesa, musamman ma jagororinmu na karamar hukumar Gaya, bisa maslaha da jajircewa wajen zakulo mana 'yan takarkaru waɗanda za su iya, mutanen kirki waɗanda za su kawo ci gaba karamar hukumar Gaya. Ubangiji Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Ina jan hankali, ina kuma kira ga 'yan dangwale mazaɓar Gaya ga baki ɗaya, mazaɓun nan guda 10: Gaya Kudu, Gaya Arewa, Kademi, Shagogo, Gamarya, Makawa, Gamoji, Kazurawa, Balan, Wudilawa, da a jajirce a fito mu kaɗa wa'annan bayan Allah ƙuri'a, ba don kuma don samun ci gaban garinmu. An yi abubuwa, an zo an yi gwagwarmaya, harka ta yi kyau. To muna fatan yanzu za a zo a daɗa gwamnati. Ina kuma godiya ga jagora na, mai gida na, abin alfahari na, wanda ibanni rana dare safiya na fito in ke wannan gwagwarmaya, yace a je a bewa jam'iyyar Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso gudunmuwa.
Rukayya Ahmad Gaya kenan ta Kwankwasiya. Kuma da yake muna yankin Kano ta Kudin, kuma musamman a ƙaramar hukumar Sumaila, wannan ta sa muka jiyo matashin nan Baban Naira Beta da ke wasu kalamai na yabo ga al'ummar ƙaramar hukumar Sumaila bisa karɓar ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar su hannu biyu da suka yi.
Yanda suka nuna karɓuwa ta mai girma ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar Sumaila, Malam Faruku Abdu Sumaila, yanzu lungu da sako a ƙaramar hukumar Sumaila duk inda ka shiga farin ciki suke yi, suna cewa mai girma gwamna da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso sun yi musu abin da ya dace domin tsaye da Faruku Abdu Sumaila a matsayin shugaban majalisar ƙaramar hukumar Sumaila. Wannan kadai maganin matsalar ƙaramar hukumar Sumaila ne. Don haka yanzu duk lungu da sako da ka shiga na ƙaramar hukumar Sumaila da majalisa da ko'ina, jama'a farin ciki suke yi, an tsayar musu da Faruku Abdu Sumaila, zai zo i gyara ƙaramar hukumar Sumaila.
Ya za ka yi kuma da tsaffin kwansiloli da aka ji suna kokawa kan yadda aka fidda shi a matsayin ɗan takara da ma yadda aka fidda kansiloli?
Ni ban so ne magana akan tsofin kamsilolin ƙaramar hukumar Sumaila ba, ra'ayinsu suka zo suka faɗa, suna da yanci. Amma siyasa ana cin ribar ta ne a duniya. A duniya ake wahalta siyasa, a duniya ake cin ribar ta. Ku tuna tsofaffin kamsilolin ƙaramar hukumar Sumaila, tun da aka fara abin nan ku kuke yi. Duk ɗan Kwankwasiya da yake ƙaramar hukumar Sumaila an masa ƙanshin mutuwa. Yau Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da mai girma gwamnan jihar Kano sun ce a zo a raya Kwankwasiyar ƙaramar hukumar Sumaila, sun duba waye fi cancanta, Faruku Abdu Sumaila shine ya fi cancanta, aka ɗauko shi aka bai takara. To ni ina ganin tsofaffin Kamsilolin karamar hukumar Sumaila, ku ajiye makamanku, ku zo ku ba Faruku Abdu Sumaila goyon baya, domin idan kuka ba shi goyon baya, ku da kanku za ku ga mulkin da ba taɓa yin irinsa ba a karamar hukumar Sumaila.
Baban Naira Baita, wanda kuma daga nan ne shirin namu ya ranka ya cin yankin Santoriya ta Arewa da muka fara arba da dattijan nan Sani Garka Dan Batta, da muka jiyo shi na yin wasu kalamai na mamaki da jam'iyyarsu ta APC ta gaza sayan fam na takara a jam'iyyarsu ta APC.
Ina mamakin jam'iyyarmu ta APC. Har yanzu fa bata sai rasif ba sai ta tafi kotu. Kuma kotu ta roƙi mai girma Farfesa Sani Malumfashi saboda adalcinsa ya rage wa ciyamomi miliyan 1, ya rage wa kansiloli miliyan 1. To har yanzu ba wanda ya biya. Saboda me yasa? Saboda mun san in ma an yi zaɓen ba za mu ci ba. Saboda Bola Tinubu ya kahe jam'iyyarmu ta APC. Radda aka rantsar da shi rannan ya janye tallafin mai. Misali a ɗan bata da ka Bola Tinubu ya hau man 4,000 zan saya in zo in gama yawo na a Kano in koma gida mai bai kare ba. Yanzu sai na 20,000. Kaga Bola Tinubu ya sa min haraji na 18,000 inda zan zo Kano in koma. Kuma kowane talaka na ɗan bata da naira 300 za ka biya ka zo Kano, ka biya 300 ka koma 600. To yanzu ka zo Kano 1,200 ka koma 1,200, ya sa maka harajin 800. To dan Allah dan Annabi, wa zai zaɓi wannan jam'iyya ta APC? Ga bako rahin sani, ga ɗan gari wa zai zaɓe ta? Wallahi duk wanda ya zaɓi jam'iyyar nan ta APC, ka binciki imaninsa yanda talaka suke shan wahala kuma kace za ka zaɓi wannan jam'iyya. Kuma ina roƙon mai girma gwamnan Kano zaɓaɓɓe, dan Allah dan Annabi kai mana zaɓe irin yanda Ganduje yayi, kazai ta ƙyanƙyahe 'ya'ya gaba ɗaya, to kai ma taka kazar ta ƙyanƙyahe 'ya'ya gaba ɗaya da jikoki gaba ɗaya.
Dattijo Sani Garka ɗan Batta kenan na jam'iyyar APC. Kuma za mu sake gangarowa mu leka jam'iyyar NNPP. Mun karɓi matashin nan Jibril Mu'azu Riruwai da ke kalaman godiya ga gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf bisa ayyuka tare da mika wata buƙata gare shi.
Kamar misali fitilun titi, ayyukan 5 km, sannan da kujerun makaranta wanda shekaru aru aru yaran mu suna zaune a ƙasa. Ma Allah ya kawo wannan gwamnati mai albarka, mai girma gwamna Allah ya kawo shi ya tabbatar mana da wayannan, yanzu yaran mu sun koma hawa kan kujeru suna zaune a makaranta. Bisa ga wannan nake daɗa roƙon alfarma a wurin mai girma gwamna da ya duba jadawalin shi a ƙaramar hukumar Doguwa Riruwai headquarter, muna da hanyar mu mai kilomita 18 wanda tun lokacin da yana kwamishina ya san da wannan aiki har Allah ya kawo shi yanzu. Wacce gwamnatin da ta zo ta shuɗe wacce ta kasa ta gaza yin wannan aiki, to muna roƙon mai girma gwamna, daman ya san da wannan aikin, matsayin mu na talakawansa muna roƙonsa da ya zo ya dube mu, ya zo ya mana wannan kilomita 18 ɗin, domin a ta nan muke fitar da kayan amfanin gonanmu, marasa lafiya, mata da suke aihuwa duk ta wannan hanya ne. Sannan ma'aikatan gwamnati ma nan wannan hanya suke tafiya su tafi headquarter domin su aiwatar da ayyukan local government. Saboda haka ina kira ga mai girma gwamna da a duba mu, a taimaka, a duba a mana wannan aiki a wannan karo kafin Allah ya kai mu lokacin da za ka zama gwamna na karo na biyu insha Allah.
Jibrin Mu'azu Riruwai kenan na jam'iyyar NNPP. To sai dai a gurin matashin nan Idris Yakubu na Illo, sakataren dattawa na jam'iyyar APC a unguwar Na'ibawa, mun jiyo shi ne na kira ga gwamnan Kano da ya waiwayi waɗanda suka wahalta wa jam'iyya.
Abba ya tsaya ya kalli mutanen da suka taimake shi, ya tsaya ya kalli mutanen da suka bashi gudunmawa tsarin siyasa. Muddin ice abin da wancan yake cewa yayi shi zai yi, billahi la ilaha illa hu, akwai rana gobe siyasa.
To ku da ba jam'iyyar ku, wani sai ce me kai ku jam'iyyar?
Idan ba jam'iyyar mu bace, an gaya maka ba mu da mutane a ciki? Muna da abokai ai. Tambayi duk yan bidiyon su sa irin Alajiji da Goda su Shamsu, duk zambe suka ce waye Idris Yakubu na Illo, ai sun san don mun yi mu'amala da su.
To ce ma kai ba taimake su.
Haba da Allah, haba da Allah, yanzu kalli rigar da take jikina, ka kalli rigunan jikin su mana.
Gwamnati ce fa da su.
Yo gwamnatin me aka yi? Ina fa da kane fa Sabiu mai igiya, kalli yaron nan. Tambayi Ogan Boye ka ce waye Sabiu mai igiya. Tambayi Bashir Sanata ce ne waye Sabiu mai igiya. Tambayi Abba Al-Mustafa shugaban tace fina-finai ce dai waye Sabiu mai igiya. Wa'annan mutanen ranar da ya tara sa ƙofar gidana fa sai da dai kamar zan yi hawan jini.
Na me?
Ana shari'a saboda addu'a da sauka Alqur'ani.
To ba ruwa ta sha ba?
Yo da ruwa ta shafa shi tasa ta sha?
Ce ma ya bata sha ba.
Bata sha ba wallahi, da ta sha za mu gani ai dan gidanmu ne fa, kanan mu ne. Ni ina motarsa take? Kana ganin sa da mota?
Ba tsadan mai bace ba ta jam'iyyar ku yasa wala Allah ya ajiye ta.
Mai tsadar mai ba mai a gidan gwamnatin Kano. Ka san man da ake nufi mai kuwa?
Wai wane mai?
A mai dai mai man da gwamnati za ta tallafi mutum. Yanzu Abba ya san ana tsadar mai?
Ai gwamna ne shi wannan. Ai kaga ba a sa shi a
Duk Kabinan ɗin Abba sun san ana tsadan mai, me suke suka daina yi? Ai yanzu ka taimaki mutum a tsarin da ya taimake ka shine siyasa ai. A haka Kumbotso muka yi? Kumbotso Hassan ya raba mota ta fi 100.
Shi ce ma yayi bai amfani Kwankwasiyya ba.
Yo idan ya amfana ai ba ni labari, dan jarida ne kai ai. Da raba MP motoci ba ko aka kira kuka dinga haska sa a rediyo ba, ko raba musu Mota yake buƙata?
mota. Shi ma so yake a bashi kenan.
Ai kai masa abu tangible da za a ce wannan an taimaki yaron nan.
Idris Yakubu na Illo kenan, sakataren dattawa na APC a unguwar Na'ibawa da ke karamar hukumar Kumbotso. To sai dai daga jam'iyyar NNPP kuwa gwamnan Kano ne ke ci gaba da samun yabo, musamman ma ta bakin Bushra Abubakar Adam.
Muna godiya ga mai girma gwamnan jihar Kano da mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam ta yadda ake aikace-aikace na alkhairi a jihar Kano, musamman yadda muka shiga lungu da saƙo a social media muka yi tallanka. Hakika kwalliya ta biya kuɗin sabulu, domin al'ummar jihar Kano su shaida ne, sun gani a ƙasa. Musamman yanzu ga aiki da aka ɗauko a ƙaramar hukuma ta Kumbotso tun daga sabon titi zuwa garin Fanshekara. Al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso suna yabawa da wannan aiki da al'ummar jihar Kano ma gaba ɗaya suke bin wannan hanya. Mai girma mataimakin shugaban jam'iyya na jihar Kano, wato Isyaku Yahaya Talban Fanshekara, ya ce a yabawa mai girma gwamna a bisa wannan aiki da ya bujiro da shi a ƙaramar hukuma ta Kumbotso na alkhairi na gabatar da titin sabon titi wanda ya kai har zuwa garin Fanshekara. Hakika jama'a sun ji daɗi, kuma mai girma Talban Fanshekara da yawunsa ya ce a yabawa mai girma gwamna da mataimakinsa bisa wannan aikin alkhairi da yawun al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso baki ɗaya. Ƙarshe ina yabawa daraktan riko na ƙaramar hukumar Kumbotso. Hakika a wannan lokaci mun ga shimfiɗar fuska. Mu 'yan jam'iyyar NNPP na ƙaramar hukumar Kumbotso muna yabawa da wannan riko da kake yi. Darakta Umar Ibrahim Jaishi, muna godiya, muna kuma roƙon Allah ya cika maka burukanka da dukan abin da ka ƙudurta na alkhairi.
Ba wai ga Bushra Abubakar Adam ba, shi ma da Ibrahim Hamas Fly Over a jam'iyyar ta NNPP ya shigo ne da godiya ga sanata kuma jagoran Kwankwasiya Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso bisa nuna kishin al'umma da yake yi a kowane lokaci.
Kishinsa da jajircewarsa, domin shi kaɗai ne aka samu shugaban da ya je tunkari shugaban ƙasa, ya je ya samu shugaban ƙasa ya gaya mai irin halin da 'yan arewa tun Najeriya suke ciki. Domin da wannan nake ƙara jinjina mai, shi kaɗai ne a shugabanni wanda zai nuna kishi da damuwa na al'ummar Najeriya da na arewa, wanda ni na imani a arewa kaf ba wani jagora da yake nuna damuwa ka'in da na'in akan talaka sai da Rabi'u Musa Kwankwaso. Sai da haka Allah ya saka mai da alkhairi. Da irin wannan nake ƙara godiya ga na ƙaramar hukumar Kumbotso Hardworker, wanda na tabbatar da ƙoƙarinsa da gogewarsa da albishir da ya mun. Mun yi kitso a baya da kwarkwata, domin a jiya da na je bayan mun gaisa da shi ya tabbatar mun sai an tsefe duk wanda bai yi mu ba. Sai da haka is out. Wannan shine adalci, wannan kuma na tabbatar da zai iya tabbatar da irin wannan adalcin ba don wani abu ba, domin me ya daɗe na al'amuran jam'iyya kuma yana hidimta jam'iyya kuma yana kishin 'yan jam'iyya, saɓanin wasu jagorori da aka nannaɗa a ƙaramar hukumar Kumbotso ko suke wakilta da wasu shugabannin tashoshi su yi amfani da wata dama domin kwaɗayi. Wannan ba tsari ba ne na Kwankwasiya. Sai da haka da wannan nake kira da mai girma gwamna, domin mutum ne mai ƙoƙari, ko ya ƙara ƙoƙarinsa. Gyaran da na hango ba wani abu ba ne, idan an sa kwamiti na a binciki halin da 'yan jam'iyya suke yi to a bibiye.
Ibrahim Hamas Flyover kenan daga jam'iyyar NNPP. To sai dai daga jam'iyyar APC kuwa baban nan kira Alkantara ne ya shigo da kalaman ƙalubale ga yadda gwamnatin Kano ke tafiya da mulkin Kano.
Yau satin gwamnatin nan 70 a jihar Kano, amma duk sati sai ka irga kuskurenta guda biyu. Satin farko ga irin misalin da zan baya, sun rusa filin Idi, sun rusa Kyam, sun rusa Daula Hotel. Yanzu satin ƙarshen nan sun zo sun rusa Sa'adatu Rimi, sun zo sun hana likitocin da suka ɗauka aiki albashinsu, sun hana minimum wage, sun zo an ba su palliative sun ƙi su bayar. Me za a yi da wannan gwamnatin? Wai kuma har su albici ne za su zo su wai suna kare Sa'adatu Rimin da aka zo aka yi wannan bahallatsar. Billahi azimu irin biliyoyin kuɗin da Ganduje ya kashe a Sa'adatu Rimi, wayannan mutanen da suna da kishin talaka ba za su dawo da mutane baya ba. Sun dawo da malamai baya, sun dawo da ɗalibai baya, sun cutar da jihar Kano, kuma sun cutar da kasuwancin jihar Kano. Yanzu dan Allah ku bi ta hanyar filin Idi ku ga Irin bahallatsar da aka zo aka yi wasu akwatittuna a kawo wanda ko ni in na shiga ciki minti 2 zan yi gumi da kyar zan iya fitowa daga cikin akwatin nan. Zargin da muke 270,000 da wani abu fa mutane za su babbayar a wannan akwatittuna. Yanzu yan kasuwar Sabon Gari ga shara nan tana neman gagarar, kullum sai a zo a ce ka bada kuɗin shara, ka bada rabanu. Yanzu fa zargin da ake rabanu 70,000 70,000 za a bayar a kasuwar Sabon Gari. An kasa biyan security, an kasa biyan masu gadi. Yanzu fa ma a cikin security nan akwai yan shekara 80, shekara 60, amma fa zargin da ake 14,000 ake ba, kuma 14,000 ma sai an yi irin watan nan mai kwana 37 ko irin mai kwana 40 ɗin nan. Da izinin Allah, Barau Jibrin Maliya shi zai ka ƙarshen siyasar ku a jihar Kano. Kuma mai girma DSP, muna godiya wannan kwamishin da aka bawa
Profesa Abdullahi Ma'aji Kabo.
Ya cancanci a bashi kwamishin ɗin, saboda a ƙarƙashin state bakwai mutane za su amfana. Mai girma DSP, muna godiya.
Baban nan kira Alkantara kenan na jam'iyyar APC. Mu dawo sauran batu na yabo, musamman ma ga 'yan majalisar dattawa, musamman ma da muka jiyo Salisu Ado Kwaɗa Kibiya a jam'iyyar NPP na yaba wa Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila.
Wannan sanata mai girma, sanatan Kano ta Kudu Abdurrahman Kawu Sumaila, dole ne mu fito mu yi Allah godiya, mu kuma gode wannan zababben sanata, zakakurin sanata mai kishin al'ummarsa, mai son ci gaban al'ummar yankin Kano ta Kudu, mai kawo aikace aikace na raya ƙasa a majalisa idan ya miƙe. Burin zababben sanatan Kano ta Kudu Abdurrahman Kawu Sumaila ya miƙe a majalisa domin al'ummar yankin Kano ta Kudu suka tura shi kuduri akan wannan zaɓen sanata domin ije icicciɗo mana kabakin arziki a yankin Kano ta Kudu. Me muke da amfani da muka zaɓe shi? Ai burin wanda ka zaɓe shi itafi i taimake ka bayan ka zaɓe shi. To mai girma sanatan Kano ta Kudu kaga ya yaƙi jahilci a yankin Kano ta Kudu, ya kawo mana ilimi a yankin Kano ta Kudu. Mai girma Abraham Kawu Sumaila ya koma fannin lafiya a yankin Kano ta Kudu, i shiga ice a zazzaga asibitanmu na local government 16 a ba a gyaggyara su, za a kawo kadodin kwanciya, sannan za a zo a gyaggyara bulo-bulo, za a yi wasu inda za a dinga operation. Mai girma sanatan Kano ta Kudu ice mu koma fannin ilimi, ice a yankin Kano ta Kudu muna da makarantu wanda wancan tsohon sanatan karkashe wayannan makarantu. Haka mai girma sanatan Kano ta Kudu Abraham Kawu Sumaila yace a zo a shiga aje a gyaggyara su, wasu za a yi bulo-bulo, za a yi banɗakai. Mai girma sanatan Kano ta Kudu yace mu koma ɓangaren ruwa a yankin Kano ta Kudu. Mai girma sanatan Kano ta Kudu, kowace local government ku yi haƙuri, za a zo a bi ku, za a ba ku ruwa a yankin Kano ta Kudu, za ku bunƙasa shi. Yace mai girma sanatan Kano ta Kudu yace mu koma ɓangaren titi na sufuri da rage a hanyar ƙarnin ƙasa. Mai girma Abraham Kawu Sumaila ileka yankin Kano ta Kudu yace ko ina mu je a yankin Kano ta Kudu a je a dudduba gonda titi kama a yi titina. Don haka wannan sanata shi burin su ci gaba da ci bakin arziki a yankin Kano ta Kudu.
Salisu Ado Kwaɗa Kibiya kenan na jam'iyyar NNPP. Kuma da yake batun haɗin kai a siyasa batu ne da yake tallafawa 'yan siyasa. Da Alamin Sani Ɗan Hassan ke ganin cewa ya zama wajibi ya yaba jagororinsu na Kwankwasiya.
A madadin ɗan takarar ciyaman na ƙaramar hukumar Kura, Honorable Rabi'u Babina Ƙarfi, tare da sakatarenmu mai albarka Adamu Umar Ɗan Hassan Dadin BIO, sun ce a wa mata da matasa godiya na cikin garin Kura bisa zuwa da suka yi ta'aziyya gidan Bayis ciyaman aka yi masa rasuwa. Muna addu'a Allah ya ji kansa, Allah masa rahama. Bayan haka ɗan takarar ciyaman sun je ɗaurin aure dai a gidan su Bayis ciyaman Alhaji Bello Gambo Kura, an tarbe shi, an nuna masa soyayya, ya ce ya gode, Allah ya saka kowa da alkhairi. Lalle an nuna masa Alhaji Bello Gambo Kura ina zaune lafiya da al'umma, domin an tarbe shi a gidan ta'aziyya kuma an tarbe shi a gidan ɗaurin aure. Allah ya saka al'umma da alkhairi, kuma da yardar Allah za a saka alkhairi da alkhairi da zarar Honorable Rabi'u Babina Ƙarfi ya zama ciyaman a ƙaramar hukumar Kura. Haka ɗan takararmu na ciyaman mai albarka Honorable Rabi'u Babina Ƙarfi ya ce yana miƙa saƙon godiyarsa ta musamman ga al'ummar ƙaramar hukumar Madobi bisa tarba da soyayya da aka nuna masa da ya wakilci ɗan majalisar tarayya ya je ya buɗe wani aiki da ina bohol a cikin ƙaramar hukumar Madobi a wata babban mazaɓa da ke cikin garin Madobi. Muna godiya, Allah isaka musu da alkhairi, kuma ya ce da yardar Allah Yusuf Umar Datta da Kura yana nan da ƙudirce-ƙudircen alkhairi, ciki har da raba mashina da raba motoci da kuma ba da injinan baruwa da kuma jari da za a raba wa matasa a yankin Kura, Madobi da garin Malam da yardar Allah. Haka uba kuma jagora a mazaɓar Ɗan Hassan, Adamu Umar Ɗan Hassan Dadin BIO, ya yi kiranye ga dukkanin kafatanin 'ya'yan gidansa fito a tallata Hamza Abdullahi Dandali a matsayin ɗan takarar kamsila a mazaɓar Ɗan Hassan. Saboda haka mun ji kira kuma mun amsa bisa umarnin jagora Adamu Umar Ɗan Hassan, za a fito a tallata shi lungu da sako, za mu shiga mu fara yaƙin neman zaɓe nan kusa ba da jimawa ba. Hajiya Mariya Ɗahir Gandu, wannan aikin alkhairi da kike ta yi a mazaɓu daban-daban na cikin garin Kura, ciki har da mazaɓa, mu ne miki addu'a Allah ya aiko miki da babbar.
Alamin Sani Ɗan Hassan kenan na Kwankwasiya. Muleka a garin Malam da muka jiyo matashin nan Zurƙallaini Sani Adam da yake kalaman yabo ga wakilin su na majalisar tarayya da na jiha a ƙaramar Hukumar Garin Malam.
Dama mun faɗa, Kura Garin Malam ba ƙorafi. A Kura muna da Babina, a kuma Garin Malam muna da Barista. Yanzu ga Barista ga Babina. Cikin hukuncin Allah wani abu ne zai baka mamaki a ciki. Gashi ba 'yan takara ne Allah ya ba su takarar nan, amma kafin su kai da kan kujera kaga wasu abubuwa suke na arziki. Yanzu kamar shi wannan a Kura, ka dai ka tarar da Babina da shi da bayis ɗinsa, wato Honorable Bello, sun tafi suna duba gyaran bohol da ake yi da kuma gyaran transformer da kuma dai gaishe gaishen marasa lafiya da duba marasa lafiya da kuma wasu abubuwa da jin koke-koken 'yan jam'iyya. Magana ta gaskiya, ƙaramar hukumar Kura muna godiya, muna godiya mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da ka mana wannan jajirtaccen ɗan takarar, wato Honorable Babina. Honorable Babina, muna taya ka muna, Ubangiji Allah ya saka dore a wannan aikin arziki da kake yi. Idan ka dawo Garin Malam, shi ba Garin Malam gashi Honorable Barista, shi ma Barista magana ta gaskiya yanzu ba jiya Nura Wakilu shine ba iga yace ɗaurin aure. Ka ji ba dan Allah dan Annabi, babban mutum irin wannan ina karɓar gaisuwa, ina karɓar mutane suna ta zuwa yi mu baya, amma haka yace a yi haƙuri mutane da Allah zai je halarta wani ɗaurin aure a garin Kura na Nura Wakili da Kasoyi. Dan Allah dan Annabi, mutumin da yake shiga cikin mutane irin wannan, ta yaya za a koma da gefe? Ya kamata mutane ku dawo ku rinka kallon abubuwan arziki da ake yi. Mu yawa wayannan mutanen addu'a, Ubangiji Allah ya sa su zama mana alkhairi, wato Babina da Barista. Kura Garin Malam babu da ƙorafi, sai dai kawai a ƙaramar hukumar Madobi ne dai. To gari Alasan da Yusuf Umar Datti da kuma shi Sanata Hanga, muna godiya ga bisa ayyukan da kuke yi. Wannan yayi aikin ido kuma mun gode, wannan yayi aikin gada da kuma bohol mun gode, wannan kuma ya zo yayi aikin sa sola, duk muna godiya. Amma magana ta gaskiya, a asibitin Kura ya kamata a ce a zo a duba asibitin nan, lillahi wa rasulihi, magani ina yanke a asibitin nan. Magana ta gaskiya, duk wanda suke da ruwa da tsaki ko kuma mahukunta, ya kamata ka ɗauki wannan babban asibiti na ƙaramar hukumar Kura wanda yake ɗaukar Kura Garin Malam Madobi.
Zirkan Laini Sani Adam kenan daga NNPP ƙaramar hukumar Garin Malam. Muleka jam'iyyar APC da shi ma matashin ɗan siyasan nan Badamasi Ɗorayi ya garzayo wannan fili yana cewa yanzu jam'iyyar PDP za ta ɗauki saiti a ƙaramar hukumar Gwale sakamakon samun Honorable Abdulhadi Awilu a shugabancinta.
Al'umman mazaɓar Ɗorayi, abinda ba a taɓa yi ba a jihar Kano, yau Ubangiji Allah ya azurta mu da shugaban jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar Gwale. Ina tabbatar maka da cewa Abdulhadi Dalata Awilo shine mutumin da jam'iyyar APC a lokacin 2023 ta cutar da al'ummar ƙaramar hukumar Gwale. Al'ummar ƙaramar hukumar Gwale sun fito sun ce Abdulhadi Dalata Awilo suke so a cikin jam'iyyar APC. APC ta ce ba za ta bai takara ba, ba za ta bai tiket ba, ta kore shi. Yau gashi korar da suka yi masa, Ubangiji Allah ya sa albarka a cikin harkar Awilo, yau ya zama shugaban jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar Gwale. Yanda wancan mutumin mai ikirarin ko da tsiya ko da tsiya tsiya, yau gashi Ubangiji ya kore su a harkar nan. Ina tabbatar maka da cewa nasarar Abdulhadi Awilo wallahi yanzu aka fara ganin ta a jihar Kano. PDP nan lokacin ba a yayin ta, amma yau ka shiga ƙaramar hukumar Gwale ka ga yanda 'yan Gwale suke yi wa Alhaji Abdulhadi Dalata Awilo fatan alkhairi. Duba yanda yau Awilo ya jajirce akan harkar Ɗorai, akan wannan wata shara ta addabi lokal wani guri a cikin Ɗorai. Ina tabbatar maka da cewa yau cikin yadda Allah Awilo ya bada umarni an zo da mota an kwashe shara ta mota 20 sama da shekaru nawa sharan nan tana nan. Yau ina tabbatar maka da cewa ya kawo bulo sama da guda 1000 za a kewaye gurin domin a inganta gurin, domin a daina zuba shara, domin gurin a raya.
Badamasi Ɗorayi kenan na jam'iyyar APC, wanda kuma da shi ne shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabi'u Jain da kuma Yakubu Ibrahim Dogarai, Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar. Nake cewa wassalamu alaikum.